أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu a daidai wannan lokaci, mune muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Amintattun Allah, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa. A kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sayyid Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin wannan shirin muna tare da malaman da muka saba bayani tare da su, muka saba tattaunawa dangane da abin da ya shafi waɗannan wato shirin na Amintattun Allah. Wato akwai Malam Ahmad Ibrahim, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum alga
Sannan kuma sai Malam Tayyib Ibrahim daga Ghana, muna yi muku sallama, barka mu da sannun ku da sake kasancewa.
Na malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah malam. Barka malam. Alhamdulillah. Amin.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba zaman da ya gabata, Malam, mun tattauna bayanai daban-daban inda muka ji wato suwaye ma amintattun Allah, kuma an lissafo mana su nasi da Alkur'ani ya bayani da kuma hadisai. Sannan kuma mun gangara wato dangane da abin da ya shafi ayar da ta yi magana ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Mun ji bayanai daban-daban su ma na malaman hadisi, wasu su ce amirai, wasu su ce a'imma da sauransu dai. To mun ji kat magana ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya lissafo waɗanda ake nufi da waɗannan ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri din. Ulil amri din mun ji bayani daga wajen Malam Tayyib. Insha Allah yanzu za mu koma a gare shi domin mu shiga cikin shirin kenan kai tsaye insha Allah. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa itratihi at-tahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Na'am. Kaman kan da malam ka gabatar. Ka gani wannan criteria, wannan salo da muka faɗi cikin ilimin hadisin nan, na muka nuna su wane ne ulul amr, halaka annabi ya buga suna abin ga, yani ya kawo su hali ce kamar ya kawo farko amir, na biyu ya kawo Imam, na uku ya kawo Ali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi Ali nan ya fassara muna hadisai biyun duka. Ba kaman cewa kaman a nufi da abin ga ati'ullah wannan ulul amrin nan, ba kaman cewa ana nufi da shi ne ko amiri ne ko Imamu ba, a'a, wannan nan ba fassaran shi kenan ba.
Na'am.
Duk wanda zai tafi kan wannan duka ba fassaran shi nan kenan ba.
Na'am.
Ka bi diddigin hadisan nan duka ne. Bayan Allah, ka gani in ka duba kuma same thing kuma halifofi 12 nan, in ka je cikin Sahih Bukhari babul imara, annabi ya shiga ba na bar muku amir.
Na'am.
Ka gani ya kamata mu abin mu sa lura.
Yawa, a sa kula sosai, a sa natsuwa, a fahimci abin da manzo ke nufi.
Lura. Na bar muku amir 12.
Ma'ana na ban muku amirai guda 12.
12. Shi wani wuri kuma yana ce kuma ba na bari muku abinda in za ku abin ga abinda za ku bayana za ku riƙa za ku buwayu a bayana.
In kuka riƙa. Na'am.
12. Haka ne.
Bai ce guda biyar ba.
Bice guda biyar ba, 12 abin ga ya faɗi. To she ya zo ya muna bayani 12 nan. Haka ne, ya ƙirga suna ne kinsu ɗaya kamar kan muka faɗin nan, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har 12.
Na'am.
Yani wujin da ya ce kamar na nufi amirin nan, wanda ce kamar zan bar ku wani sun nan, dan shi gongo 12 da yake gan nan, ya muna bayani su wane ne wannan 12 da yake nufi da shin nan.
Haka.
Ya muna wannan bayani. Don shi ilimin hadisin nan annabi bai bari mu hakan ga saka fa hakan ga, a'a.
Na'am, ma'ana annabi bai ban mu haka sakaka ba sosai.
La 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 la. Dole she ya buga muna suna ne kin abin gansu.
Na'am.
Dole she ya ba mu labarin yani
Ma'ana sunayen su waɗannan a'imma ɗin, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, har zuwa imamin ƙarshe.
daga wane zuwa daga wane zuwa wane har zuwa Imam ƙarshe. Iri abin da ya kamata mutum kana fahimci hadisi kenan, ba kaman ka tashi ba ka je kana abin ganga kana dukan komai duka kana aiki da shi ba, a'a, ba haka nan ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka ne.
Na'am.
Mu je gaba. In zaka duba wannan khilafancin nan ko mu ce nan, shin
Na'am.
Abubakar da Umar da abin sun sani ko ba sani ba.
Mhm.
Wanga hadisin gana zan kawo wanga yana cikin tarihi Dimash, tabbataccen hadisi ne, ingantaccen hadisi ne, yana cikin sosai.
Na'am. Na'am, ma'ana ingantacce ne. Mhm.
Tafiya ya kama Ibn Abbas da Umar bin Khattab cikin Zukakul Madina.
Na'am.
Suna cikin tafiya, she in ji Umar bin Khattab wai kan ba ma ahsaba sahibuka illa mazlum.
Na'am.
Ina ga kan mutumin kan gare an zalunce shi, mazlumi ne.
Wato Imamu Ali kike nufi.
Imam Ali kenan.
Mhm.
A nan take she Ibn Abbas kan ba idan farudda ilaihi zalamata,
Ma'ana a jawo masa da abin da aka zalunce shi.
abin da ka zalunce, jawo mai ka bashi ko jawo wannan ka bashi ko
Mm. Mm.
wai
Wannan shi ke nuna wanda ma ya zalunci yana tare da shi.
eh mana ye mana. She ce kan ba wai fantaza'a yadahu min yadihi.
Na'am. Mhm.
She wannan wuri she Umar ya cire hannun shi cikin hannun abin ga Ibn Abbas, suna tafiya kan gani yayi eh hannu ka she fida she fika hannun shi ne fida magana wai fa zahaba yuhamhimu, ya je na magana bayan shi.
Eh. Eh, ya riƙe masa hannu suna tafiya. A'udhu billahi. Mm, mhm. Mm, mhm. Subhanallah.
She ce she zo zai ba Imamu, zai ba Ibn Abbas hujja wai ma ahsaban nas illa istasgaru sahibak.
Mm. Na'am.
Wai mutane suna gan shi yaro ne.
Wa iyaz billahi. Imamu Ali a lokacin shi yaro ne, bai cancanta da ya zama khalifa ba.
Eh, yaro ne, bai cancanta ya zama abin ba. Yace kuma wallahi, in ji Ibn Abbas, wai wallahi mastasgarahu Rasulullah.
Mm. Allahu akbar. Ma'ana manzo bai kankantar da Imam Ali, bai ce yaro ba ne.
Manzo bai ce yaro ba.
Mm.
Wai hina amarahu an yahuza bara'a min yadi Abi Bakrin.
Na'am.
Lokaci da aka aike Abubakar ya je ya isar da abin ga bara'a ma mutane tsakanin abin ga annabi da yan abin ga Makka.
Mm. Mm. Mhm.
Eh, an aike abin ga ne Abubakar ne. She daga baya ka ce kama Imam annabi in ma kai aw rajulun min, ko wani kaman kai
Abubakar, eh. Allahu akbar. Ma'ana wahayi ya zo manzo cewar wanda za a tura ko shi manzo ne da kansa ko kuma wani kamar shi.
kaman shi. Haka ne, aw rajulun minka nan ga irin wanga falala, ko wani mutum kaman shi.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Dan kaga a nan zai nuna maka cewar da Abubakar da Umar ba su yi kama da ba za su ce kamar manzo ba.
Ba su kama da
Ba za a ce da su wane shi kamar manzo ba yake.
aslan. La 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 ba a cewa
Duk da wasu suna cewa amini, aminai ne su waye da waye da sauransu.
la na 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 ba su isa su kama kafan Imam Ali wannan wuri ba.
Mm. Gaskiya ne.
Imam Ali ya je ya karɓi.
Mhm.
Ka gani nan gangan nan me ya ke so wanga muna so mu zo da wannan shubha ne cewa kamar Imam sun girme shi su zaka eh annabi ya gani barko ma Allah ya gani kamar sun girme shi ko eh wahayi so koma annabi ko kamar aje shi aka aike Ali ko shi Ali ya je ya karɓi hannun don shi.
Mm. Haka ne. Haka ne. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Sosai.
Yau baka da hujja ka zo kana ce mun eh ana gane shi kaman yaro ne. Ka cewa kan ba don shi akwai wani saba ina so mu shiga cikin wani abin ga nukta ne, mu shiga cikin muna kira hasa'isin su.
Na'am, na'am.
Don shi kaga nan ganga wai imma anta aw rajulun mink.
Mm, mm. Mhm.
Kuma na biyu kuma akwai wata hadisi, wata ayan Qur'ani na cewa kamar wa anfusana wa anfusakum.
Wa anfusakum. Na'am.
Haka nan gangan nan annabi ya tun ya bari mutane sun gane wane ne Imamu Ali.
Mm. Kaga a nan za a ga cewar wato nafsin manzo Allah shine Imam Ali.
Shine Imam Ali.
Tunda ayar mubahala ce take magana cewar ku zo da mutanen ku, nima na zo da nawa, waye da waye da sauransu. Yace ka zo da kanka, sai ya zo ta tare da shi da Imam Ali.
Da shi Imam Ali.
Eh.
Kuma akwai kowa ma shi ya zabi waɗanga mutane ya kawo su.
Mm.
Don shi wanga wani sababa ne in dai kana nema ko da ma misali annabi ma ya tafi bai cire kowa ba kamar kan da suke abin ga faɗi wannan, ko da annabi ya tafi bai fidda kowa ba, da wanda ya kamata a cire shi a hankalce shine Ali bin Abi Talib.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Haka ne.
Da ire-iren wanga scenario, abin scenario da ya faru gabansu, da kuma abin da suke ce kamar da mun samu irin na Ali ne da mun futa.
Mm. Mm. Eh, ma'ana da sun samu falala irin ta Ali to da sun abin nan.
Balma duk da wannan duka annabi ya daga hannun shi ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu.
Maulahu. Allahu akbar. Duk manzo bai ga wannan kankantar tasa ba ta cewar shi yaro ne, shi kaza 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 da sauransu.
Shi yaro ne shi.
Amma a haka ya ɗaga hannunsa da ya ce wannan abin nan ɗin, man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Na'am.
To wanga wajen maulan gan nan ya kamata Aka samu, aka sha bamban, aka samu matsala a cikin.
Mm. Na'am. Aka samu matsala, aka samu bambance-bambance. Eh.
Yana da ban mamaci.
Mm.
In ka duba cikin Sahih Muslim
Mm.
wannan zamani, muna magana gwashe, muna kawo mutane hankali, mutane kan su zo kan ilimin hadisin nan.
Mhm. Mhm.
Ba bin ga hadisin ina son ya kawo na ba, ina son ya hajiye mu mu samu abin ganga, abin da yake cikin zamanin annabi ne.
Mhm.
Don shi kawo cikin ilimin hadisin nan kan ba ya fi gane ka gane mufradat da tarkibatin da ke cikin wannan mai cikin matanin hadisin nan.
Na'am. Haka.
Kan misali an ce kaman wali ko ya kamata baka zuwa cikin abin ga littafin Munjid, kamar abin ganga Munjid ko Kamus.
Mhm. Mhm. Eh, ma'ana kitabul qamus na lugha.
Munjid kamus na luga na zamanin ga
Eh, ka ce kana so ka gano me ma'anar kalmar wali take magana.
ana so ka je kamusi wanda yake kusa da zamanin asalin nas, don yare ina kan sakewa zamani zuwa zamani.
Mhm. Mhm. Ma'ana yana maimaitawa.
Ina sake manan shi na kan sakewa wani zamani zuwa wani zamani, wani kalima wani kalima ma'anar shi na kan sake.
Ma'ana a canza wannan wani lokaci, wata kalma wani lokaci a canza su.
Don shi malum hadisi kan ba in kana son ka gane kalima, ma'anan kalima cikin hadisi, ya kamata ka yi muraja'a littattafai hadisi na da, ba na yanzu ba.
Mm. Mhm. Haka.
Ya za ka je kan abin ga littafin hadisin ga wa arab kan ga lisan arab, bai baka mana, bai baka mana.
Mm. Lisanul Arab, eh. Mm. Mhm. Tunda shi na zamani ne yanzu kaga.
Akwai shi na zamani ne, bai baka mana.
Ƙwarai kuwa, eh.
Akwai wasu hadisai su furukul lugha, su makayisul lugha, sunan takriban da wasu abin ga shekara 100 da wani 200 ne suke da fasala da ne, suna kusa da asalin nas.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Haka ne da kuma shuru hadisin da ke kusa, to wannan wuri za su baka wannan mana.
Mm.
Amma kace wali yance kan wali aboki yance, a wannan hadisi da tattafan nan suna kawo mu ainihin ma'anan nan ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Haka ne ko misali in ka je cikin littattafai Sahih Buhari akan ga in ji Umaru bin Khattab yana cewa kan ba
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
ke Imam Ali da Ibn Abbas lamma asbaha Ababakrin wali Rasulullah.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
Haka ne a lokacin da Abubakar ya zama waliyin annabin ga manzon Allah.
Mm. Eh.
Me ka nufin nan?
Sallallahu alaihi wa Mm.
Kalma wali ya kawo fa, amma yana nufin me?
Mm.
Majibincin lamari.
Eh. Na'am.
Don me yasa ne inda annabi ya ce kamar Ali wali kulli mu'minin badin nan shi ya zama aboki, amma nawa ne ya zama abin ga mai wajen lamari.
Haka ne. Ya zama mai jibintar lamari. Mm.
Haka ne? Don shi zamanin nan ga aka yi kalima ta wali, yani wanda ke jibinci lamarin mutane ne.
Haka.
To don shi in ka zo cikin abin ga manganunmu musamman ko abin ga ina da wani lokaci
Na'am. Eh sosai, lokacin ya zo ina dan ba Malam Ahmad dama shi ma domin ya abun nan.
ba masala insha Allah.
To Malam Ahmad, insha Allah mun sake dawowa dai a gare ku.
Shi kuma
Ban sani ba ko na da ƙarin haske akan shi abin da malam ya yi magana. Mm.
Na'am. Allah gafarta malam, dangane da nuƙatikin da malam ya faɗa, da akwai wani abu da malam ya yi ce abun mamaki ne, kusan hakan ne za a ce gaskiya abun mamaki ne, waɗanda suka rayu da Imamu Ali su ne dai sahabban nan, kuma su ne manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya tsayu gabansu yake faɗar darajoji da fada'il na shi wannan Imamu Ali, wanda da akwai hadisai da dama wanda shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara kansu ga shi Imamu Ali.
Mm. Mm. Haka ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Imam Ali alayhi salam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm.
Wanda misali idan muka ɗauki wani hadisi, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya
Haruna bin Musa, eh.
La nabiyya ba'di.
ba'di.
Ba'adi. Mm.
Ka gani wannan hadisi ne, anta minni wa ana minka.
Mm. Mhm.
Ka gani, hubbu Ali iman wa bughduhu nifaq, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, Ali wali kulli mu'min ba'di.
Mm. Allahu akbar. Wa Aliyun babuha, eh. Kullu mu'min. Mm. Mm.
Allahu akbar.
Ka gani, man kunta maulahu fa haza Ali maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada.
Na'am. Haza Aliyu maulahu. Mm. Mm. Na'am.
To mishkilan ko in ce abun mamakin a nan shine su waɗanda aka faɗi waɗannan hadisan, ko da hadisi ɗaya ne daga cikin waɗannan hadisan, misali manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka cewa Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ya kamata a ce yadda ake cewa yanzu mu koma wajen su mu karɓi addini kenan, kamar za su fi mu fahimta kenan ko?
Mhm. Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mm.
To ya kamata a ce sun fi mu fahimta waɗannan hadisan, ko sun fi malaman mu fahimta wannan hadisan tunda a gaban su aka yi.
Mm. Tunda a gabansu aka yi sosai. Mm.
Amma me ya biyo baya?
Gaskiya ne.
Me ya biyo baya bayan wafatin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Waɗannan hadisan in ka ɗauke su ka sa su a cikin Imam Ali wanda manzon Allah ya siffanta da wannan, an mai adalci ko kuma an ma al'umma adalci, tunda an cire waɗannan siffofin an aje gefe an ɗauki Imam Ali yadda ka san mutum adi, hatta Abu Hurairah ya fi shi.
Gaskiya dai kam. Ina. Subhanallah.
Waka.
Idan ka ga an lalubo shi to musulunci yana cikin haɗari.
Ta rikice ne sosai. Haɗari sosai. Ko sun kasa warware wata matsala da ta ilimi sai a ce to a nemo shi.
Eh, ko kuma wani Bayahude ya zo ya yi wata tambayar da zai iya sa ma kowa shakku, to shine za a zo a yi mi, za a zo a dawo wajen Imam Ali.
Ƙure su. Na'am.
Ahsantum.
Saboda duk wannan abubuwan Manzon Allah ya kalla ya ce shi ne shugabansu ya haɗa su.
Dukkansu malam, ana madinatul ilmi wa Ali baba. Ko yanzu aka ce ka zaɓi wanda zai kasance jagoran ka, waƙan waye wanda ya kasance mai ilimi ne ko akasinsa?
Gaskiya ne.
Mai ilimi ne wanda ya san abin da daula za ta buƙatuwa, mai shi ne ya kamata ya kasance jagoran ka.
Na'am.
To balle a addinin musulunci malam, wanda ya san addini, wanda ya sha daga hannun manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, shi ya dace ya kasance ya zamanto jagoran ka a addini.
Sallallahu alaihi wa alihi. Gaskiya ne.
Ba wanda misali shi da kanshi idan ta kulle masa fahimta addinin shi shi kanshi.
Dole wajenka yake dawowa ya
Balma wani daga cikinsu misali Umar yana cewa ba dan Ali ba da ya halaka.
da ya halaka. Haka ne.
Wannan daidai na daga cikin fada'il na Imam Ali wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da su, kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana,
Alayhi salam. Ya bayyana mana.
Ahsantum.
wanda aƙallansu shine cewa
Haka.
man kunta maulahu fa haza Ali maulahu. Kaga wanda na kasance jagoran shi to Ali ya kasance jagoran shi, wanda kamar yadda malam ya bayani maulaya za a fahimci fassara daban.
Jagoransa ne. Duk abin mamaki akramakallahu shine ma'anan wanda malamai suka yi ta kaiwa da komo akan wai kalmar maula.
Na'am. Wala.
Malam ma ba ta buƙata malam, ai dan haka manzo
Kalmar maula.
Mamaci malam.
gai mana.
Aka yi ta mamaki, aka yi ta jujjuyawa, wannan ya faɗa
Alaga
Da mamaci sosai sosai.
abu kaza wannan.
na'am, alaga wata malam, abun mamaki a wannan lokacin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam sai da ya daga hannun imama saboda ya san
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya daga hannu eh.
wannan mishkila za ta kasance fa.
To kaji.
Sai da ya daga hannun ya ce to wannan nake nufi fa.
Na'am.
Amma a hakan dai
Aka yi ta cakuɗawa.
kuma wannan fada'il da ma muke bayani dangane da Imam Ali ba muna faɗar su ba ne wai kawai dan yana kasancewa shi Imam Ali ne fada'il. La, fada'il ne gare mu saboda menene wanda za mu karɓi addini bayan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana wane ne shi, waɗanne irin siffofi gare shi, wace kususiya ke gare shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Hatta soyayya manzon tsira sallallahu manzon tsira duk al'umma nashi ne, baya kin wannan baya kin wannan.
Allahu akbar.
Amma dai yana duba meye abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi ko meye maslaha ta al'ummarsa.
Haka.
Tun daga yanzu kamar mutum ne misali kana da gida, sai kana duba maslahar gida ne akan yan gida. Hatta yaro da kake duka a ƙarshe za ga misali in kana dukan shi akan maslahar sa ne, ya ƙi je makaranta misali, ka yi intibahi, ka mai wayo, ka mai dubara ya ƙi, a ƙarshe za ka dake shi ne, ka ce tafi makaranta, na ce ka tafi, akan maslahar wa?
Ƙwarai, sosai.
Akan maslahar sa ne.
Maslahansa ne.
Ƙwarai, domin dan ya gyaru ya zama.
To kaga kenan manzo yana faɗa waɗannan siffofi ne ga Imam Ali, ba wai misali dan Imam Ali wai in an cire wannan siffofin ba zai zamanto nafsu shi Imam Ali ba. La, yana faɗa waɗannan siffofin nan yana karantar da mu cewa Alin nan ho shine kaza, Alin dan ya kasance abin yayi tarkizi a kanmu, ya kasance mun koma mun karɓi addini wajen shi sai ya kasance.
Haka ne. Haka.
Don da akwai da dama waɗanda suke zuwa Yahudawa ba dan Imam Ali ba, da yanzu wannan sallar da nake ko wadda kake yi sai dai ta zamanto tarihi.
Na'am. Gaskiya ne.
Hatta wannan wadda kake ganin muna yin ga ta yadda dai Ummul Mu'minin ta ce an canza, a hakan ma a canzan da yanzu ta zama tarihi in ba dan shi Imam Ali ba.
An canza, an yi abu. Na'am.
To kaga abin da za mu ce gaskiya abin mamaki ne a ce waɗannan bayan Allah sahaba ya kasance sun fahimci addini, ko in ce sun fahimtar da al'umma addini cewa ga yadda manzo ya ce, alhali su ne suka hana suka hana ma ruwaito hatta hadisan manzon sallallahu alaihi.
Addini a baibai. Canza.
To shekara nawa suka dawo suna rubuta hadisi. Amma ita mazhabar Ahlul Bait tun rahilin manzon tsira, tun tafiyar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam suke da nassin su, kuma nassi hai mai rai wanda suke koma gunshi suna karɓa addini.
Subhanallah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba su bar Imam Ali ba tun wasiyar da manzo ya ce ku koma gunshi in ba ni.
Na'am.
Mazhabar Ahlul Bait aka koma wajen Ali. A gani wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda gaskiya yana da kyau a ce mun yi tunani mun gano me yasa su mazhab Ahlul Bait ba su cika samun waɗannan mashakil ba.
Haka. Na'am.
Haka.
Saboda sun koma ga wasiyar da Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi musu cewa tun farko su koma su karɓi addinin su wajen wanda shi Allah ba za a taɓa ɓata ba.
Na'am. Mm. Mm. Idan an yi riƙo da su ba za a taɓa ɓacewa ba. Haka ne.
Don haka waɗannan fada'il ɗin suna shakka samuna wannan bawan Allah ya cancanta a yi a koma gunsa ne.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Kawai mujarradin wannan ne. Amma ba wai yana nuna cewa wai Imam Ali in ka cire waɗannan sifofin bai zama Imam Ali ba.
To. Mm. Haka ne. Mm.
Na taimakon mu ne ana cewa a gaya maka shi ne wane, shi ne wane, ga siffar shi, ga siffar shi, sai mu koma shi kenan a wuce wurin.
Mm. Mm. Haka. To ina ganin Malam Ahmad za mu ɗan tsaya a nan, kusan minti 5 ya rage mu je hutu, amma za mu sake komawa wajen Malam Tayyib domin mun sani ba ko yana da ɗan ƙarin bayani akan abun nan da Malam ya faɗa, musamman wannan ƙadiyya ɗin ta cewar an karɓi hadisai an abun nan ɗinsu an ƙone.
Ta ko.
Mun sani ba akwai wani abu da za ku iya ƙarin haske a kai?
Na'am. Sosai malam.
Na'am.
In za ka duba, in ka duba abin da ya faru da kanshi, ka duba kamar abin da annabi ya faɗi an tashi kai,
Na'am. Mhm. Ma'ana hanyar da Manzo Allah ya ɗora mutane a kai an batta.
an batta.
Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
Wai mun gaji ilimin ne don shi abin da ya ƙone duka yana cikin zukatan abin Allah bai tana nan haje, an dawwana yana nan haje.
Na'am. Na'am. To lokacin da aka ɗeba shirin na mu je hutu yayi, za mu je hutu, in mun dawo za mu sake ɗorawa insha Allah.
Insha Allah mun dora kai zuwa gaba.
Muna godiya malamai.
Na'am.
Masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiye da mu cikin wannan shiri na Amintattun Allah, kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu, idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma a kafin mu tafi hutu, malamai su ne mana bayani wato akan abin da ya shafi falaloli na Ahlul Baiti alaihimus salam, wanda su ne za mu karɓi addini da ka gare su. A insha Allah zan sake koma wajen Malam Tayyib mu ɗora a inda muka tsaya. Na Malam Tayyib, mun sake dawo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malumma, inda za mu dora wurin da muka saya, maganan muhimmanci ka tambaya cewa kamar don me yasa an ka ƙone wannan hadisi.
Na'am. Hadisai, eh.
Gaskiyan Allah yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Yana da muhimmanci sosai sosai fil waqi.
Na'am.
Haka ne akwai wani hadisi, wani ayan Qur'ani cewa kaman ana hasadan Ahlul Baiti.
Na'am. Ana yi musu hasada.
Hasada kan falalan da Allah ya ba su, am yahsuduna abin ga alama
Eh.
Ana nasu alama ta
akan gade
Ala ma
Allah
kuma
atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitab wal hikma wa atainahum mulkan azim. Eh.
ka wannan hadisin nan ya tabbata kan abin ne ana musu hasada ne kan abin gangan da ya faru.
Na'am. Wannan aya, eh. Mm. Mm.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito sarahatan ya gaya ma Imam Ali hadisin gani zan karanta ga ingantacce ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mhm. Na'am. Haka ne.
Guda na cikin abin ganga sahihi maza abin ga abin al-Mustadrak ala sahihaini na Hakim, wanda ya ce kamar sahihu ne, kuma wa abin ga Zahabi kuma ya wafaka shi.
Na'am.
Mutum bayani inda an ce kamar Zahabi ya wafaka shi, mutum bayani ma'anan shi.
Na'am. Mm.
Kuma guda kuma na cikin Sahih Muslim, na Sahih Muslim kuma ina kara kuma me ingantar da shi wannan hadisi ne na farko.
Na'am. Mhm. Shi wannan hadisi. Mhm. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce ma Ali ibn Abi Talib wai innal umma
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm.
satagduru bika ba'adi.
Allahu akbar.
Wai al'umma na kai Imam Ali sun yaudare ka bayana, sun yaudare ka bayana.
Mhm. Mm. Na'am. Haka.
Wa anta ta'isha ala millati
Na'am.
wa tuqtal ala sunnati.
Allahu akbar.
Man ahabbaka ahabbani wa man abgadaka abgadani.
Mhm. Mhm.
Kamar kan da malam ya kawo wannan hadisi.
Gaskiya ne, eh, waɗannan hadisan ba?
Wai kai ya kai Ali, za a yi me?
Mm.
Za a zalunce ka, za a yi ma, za a yaudare ka bayana.
Na'am.
Sai tuk daru bika al'umma na waɗanda kake tare da su sun yaudare ka bayana.
La hawla wala quwwata illa billah.
ya zulma.
Mm.
Annabi ke faɗi wannan abu mai Imam Ali direct.
Mm.
Amma kasancewa kamar kai Imam Ali za ka rayu ne akan hanya na milla na.
Mm.
Saboda shi ne annabi ya ce kamar ya wajaha mu kanshi.
Allahu akbar. Mm.
Ko ina za mu je duka Imam Ali na mu duba shi. In dai mutane sun bi wani wuri, sha wani wuri, to mu bi hanyar shi nan.
Shi ya bi wani waje. Ita ce hanya sahihiya.
Ita ce hanya sahihiya.
Haka ne.
Haka ne ko? Mun kawo hadisi wanda yake cikin duk wanda ya rabu da Ali ya bace. Yana nan cikin su abin ga sai tafin su.
Na'am.
Haka ne ko? She malam annabi yana bin ganga ba mu labarin nan ganga wai za a yaudare Imam Ali fa. Za a yaudare shi bayan Allah. Haka nan ganga Musa cikin Musa hankali cikin kanmu.
A sa hankali sosai.
Inda magana ya zo tsakanin Imam Ali da Umar bin Khattab, lokacin da Imam Ali ya je neman abin ganga ya sunan shi hakkin Sayyida Zahara wurin Abubakar da wurin Umar, wani gani Imam Ali ya gane su, ya duba su.
Haka.
Wanga ina cikin Sahih Muslim ne, kuma namban hadisin nan 1757, 1757.
Haka ne.
In an je an duba za a gani wannan hadisin nan. Umar bin Khattab ke fadiwa
Na'am.
gani inda Imam Ali yake gane su.
Haka ne. Na'am.
Wai lokaci inda kai da Ibn Abbas kun ka zo neman hakkin Sayyida Zahara, Ibn Abbas kuna neman hakkin shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda Abubakar ya kiya, ya ci kan ba mai fara aitumahu, she kuna gani Abubakar ha
Haka ne.
ba shi kadai ba, ba su kawar ba, ba su biyu ba.
Na'am.
Ibn Taymiyyah cikin Minhaj Sunna juz'i abin ga 7 safha 137, bayan ya kawo ayan da yake cewa kaman in dai mutum abin ganga kai mumini mutane suna son ka, yaj'alur Rahman maza wudda.
Na'am.
Wannan ayan nan da yake cewa kaman mutane suna son muminai hakan gan nan.
Haka ne.
Yace kamar to ka gani saboda shi mutane suna son Abubakar da Umar da Usmanu.
Na'am. Oh, ma'ana soyayya su ce ta sa ba Imam Ali suke so ba.
Wai tsoron Allah su ya zo ya kai mutane suna jin Qur'ani kafir wannan mutum kai ka ji tsoron Allah ka kai matuka mutane suna son ka ne.
Na'am.
Sai ce kan ba walam yakun kazalika Ali. Sahaban nan da suke son Abubakar da Umar da Usman nan ba haka nan ba ne Ali ba.
Na'am.
Sai ce fa inna kathir min as-sahaba wat tabi'in kanu yabghudunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu.
Na'am. Subhanallah.
Da yawa cikin sahabbai sun kasance suna kin Ali ibn Abi Talib.
Subhanallah.
Ka gane ko?
Eh.
Kuma suna zagin shi kuma suna yakan shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Bawan Allah, ka gane batun kin da batun yaki da batun zagi duka annabi yayi batun shi.
Eh. Mm. Mm. Haka. Haka ne.
Wata hadisi na Ummu Salma ana cewa kaman ya ji kaman ana zagin Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Yace kaman ah, shin kuna zagin manzon Allah ne?
Na'am.
Yace kaman ah, to gashi kuna zagin Ali?
Mm.
Zagin Ali zagin manzon Allah ne.
Zagin Manzon Allah. Mm.
Annabi ke fadiwa cikin littafi gashi nan Musnad Ahmad bin Hanbal, man sabba aliyan faqad sabbani.
Mm. Mhm. Mhm.
Yani automatikiyan Ibn Taymiyyah na ce kaman ba fa inna kathir min as-sahaba wat tabi'in kanu yubghiduna Rasulullah.
Na'am. Na'am. Oh,
To saboda me suna zagin Ali kenan?
gaskiya ne. Mm.
Kanu yasubbuna Rasulullah.
Tunda suna zagin Imam Ali.
Ali kanu yuqatiluna Rasulullah.
Mm. Mhm.
Inji baki Ibn Taymiyyah.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Annabi yake faɗi mai Imam Ali, yaki ukun da zaka yaki uku bayana, yaki ukun nan duka kai Imam Ali sai mashi to she ni ne kan gaskiya. Kan wai kana kan gaskiya, su suna kan mai bata.
Suna kan ɓata. Mm.
Wata rana annabi ce mai amma wai ya Ammar taqtuluhu fi'atun bagiya, mutane yan ta'adda za su binga Ammar.
Fi agatin bagiya. Mhm. Za su kashe Ammar. Mm.
Ya kasance Ammar lokacin Imam Ali ke faran Siffin ko Sifain da Imamu da su Mu'awiya, wannan wuri Ammar ya bar duniya.
Mhm. A nan aka kashe shi.
Kuma kowa ya san su wane ne waɗannan mutanen da suka kashe.
Annan aka ce shi. Muna mutane yani fi'atul baghiyan nan, wa'annan mutane kenan.
Mm.
Ka gane ko?
Mm.
Don shi nan ga zai ba wa labari kaman ba don shi Ibn Taymiyyah ya fito saratan sahabbai suna zagin Ali, zagin Ali kuma zagin annabi ne.
Haka. Ali. Mm. Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
Ba wasa ba ne. Shi kuma shi Ibn Taymiyyah na fadewa inna man sabba nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-muslim aw kafir fa innahu yajib qatlu.
Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Haka. La hawla wala quwwata illa billah. Haka ne. Mm.
Ka gane?
Haka.
Don shi ka gani wanga maganganun ga duka Ibn Taymiyyah ka fito fili ka tabbatar kamar zagin annabi kafirci ne.
Eh. Mm. Mm.
Haka ne da zai nuna nasibancin shi ina mai kaman zai tuzatar da Ali bin Abi Talib.
Haka.
Gashi na shi fito fili ya ce kaman da yawa sahabai.
Mm.
Don shi ka ga ba kan ba abin da annabi ya faɗi, abin da annabi ya faɗi nan
Mm. Mhm. Mm.
cewa kaman abi Imam Ali da ba bi Imam Ali nan ba, da yawa cikin sahabbai ba su son ahlul baiti ne.
Mhm. Haka ne. Mm. Na'am.
Fara'aitu fa iza laysa li mu'inun illa ahlul baiti.
Na'am.
Na gani ban da wani mataimaka shi da yan gidana
Mm. Haka ne. Wa iyazu billah. Shi sa ma abubuwa da yawa suka faru sosai.
suka faru.
Dole Imam Ali tunda manzo ya faɗa dole ya yi haƙuri da waɗannan abin, saboda fito na fito da zai yi da su kaga zai zamanto kan al'ummar musulmi ya rabu ya farraƙu da sauransu.
Na'am, dole yi hankuri. Na'am,
To masha Allah muna godiya ahsantum.
na gode.
Za mu koma wajen Malam Ahmad domin shi ma ya ɗan ƙare mana ƙarin haske.
Na'am malam.
Insha Allah Malam Ahmad.
Na'am.
Mm.
Allah gafarta malam, dangane da ƙona hadisai za mu iya ɗan ƙara faɗin da bayani dangane da dalilan da su suka kawo cewa wannan dalilin shi ne yasa za su ƙona su hadisan.
Ɗan bayani. Na'am. Na'am. Mhm. Su hadisan.
Ya, na'am.
Mm. Na'am.
Ya zo a Muwatta Malik kenan,
Mhm. Mhm.
wanda masdar ne wanda mu'tabar, wanda mafi yawanci ana komawa gare shi ana karɓan lasima yawa hadisai ne wanda suka shafi yawa, wanda mafi yawanci hadisai ne wanda suke da gayar muhimmanci a makarantar sunna kenan.
Na'am. Shi Imamu Malik ba? Mm. Shugaban mazhaba ta Malik. Mm. Na'am.
Wanda shi Umar yana daga cikin dalilan da ya faɗa, ko da yake duk dalilansu wani ya ce a don ka a ya kasance an mutane sun yi maili zuwa ga hadisai sun bar Ƙur'ani. Wannan hukuncin da suka masahabbai su kenan.
Mm. Ma'ana a koma ga Ƙur'ani kaɗai, ma'ana a koma ga Ƙur'ani, a koma ga hadisai kada a manta da
Yau kar sahabbai
Na'am malam.
Ƙur'ani.
su bar Ƙur'ani su da suka rubuta shi bayan manzo a gaban shi su ne suke dawwana shi.
Mm. Mhm. Haka.
To kar su manta wannan abin da suke dawwanawa, don haka ba ya kamata ya ƙona shi.
Mm.
Yana daga cikin dalilan na da yasa da ya ƙona shi Umar yau a cikin Muwaɗɗa.
Mhm. Da ya sa ya ƙona hadisan. Mhm. In ji Muwaɗɗa kenan. Mm.
Sannan daga cikin dalilansa yana cewa shi idan bai ko ce idan aka bar al'umma suka tafi akan hadisai to za su koma kamar yadda al'umman da suka gabata.
Na'am.
Shi kuma ba zai yarda ya tafi ya bar al'umma a matsayin cewa wannan al'umman ta koma ta riƙa cakuɗa Ƙur'ani da wani abu ba.
Mhm. Mhm. Haka ne.
Allah rabbi
Wa iyazu billahi. Ai ka ga wannan?
Wannan hukuncin da yake masu sahabban ne. Wataƙila ko ya san za su iya yi ne ko dai, amma almuhimmu dai shi yana musu hukuncin cewa za su iya cakuɗa Ƙur'ani da hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah.
Nafsu abu abin da shi Abubakar shi ma abin da yake faɗa cewa
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
yawwa cewa shi ba zai yarda ya kasance
Mm. Mm. An cakuɗa hadisai.
an cakuɗa hadisi da Ƙur'ani ba.
To fa.
Don haka ma ya ƙona su. Nafsu lokacin Usmanu su ma an ƙona hadisi.
Haka ne.
Sannan da akwai waɗanda kamar yadda na kawo cewa wanda suka yi mu'arada cewa don me za ku hana mu rubuta hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam bayan cewa lokacin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana raye ya umarce mu da a rubuta.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Da a rubuta. Mhm.
Da mai hanawa da wanda yake rubutawa yanzu dukkansu suna karɓar umarni daga wajen wane ne?
Mm. Mhm. Mhm. Daga wajen manzon mana.
Daga wajen manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
To shi wanda ya hana a rubuta, shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ne ya ba shi umarni cewa je ka hana?
Mm.
Ko kamar yadda suke cewa Ya yi ƙoƙarinsa ne, ya yi ijtihadinsa ne, ya yi ƙoƙarinsa ne a cikin addini.
Ba. Ma'ana iya ijtihadin sa ne ko? Eh. Mm.
Shi kuma wannan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce a je ka rubuta duk abin da yake fitowa ga bakin nan na ba abin da yake fitowa sai gaskiya.
Gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyi.
Haka ayar Alqur'ani ta magana.
To kaga waɗannan dalilan nasu zai iya yiwuwa dalilan su ne wanda su suka ga cewa da akwai wata maslaha, kamar yadda malam ya ishara cewa maslahan nan idan za a bar mutane, saboda su waɗannan hadisan su ne fassarar Ƙur'anin nan.
Ƙwarai kuwa sosai.
To in kau za a bar mutane su fahimci fassarar Ƙur'ani, to yanzu idan na koma wajen wanda shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani umarnin cewa
Mm. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wa alihi.
in riƙe shi, wanda shi tun wannan lokacin shi nike riƙo, sai a ce kai kuma yanzu dan me?
Mm.
Bal ma kana zagin waɗancan ne.
Subhanallah. Mm.
Ba ni na zage su ba. Ga wanda suka ce waɗannan mutanen ba su da ƙudurar bambancewa, bari su musu aiki, ba su ƙudurar bambancewa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Kuma ya dawo yana nadama wannan abin da ya yi.
Mm.
Kai ka tuhumi mutane ba su da ƙudura ta bambance tsakanin Ƙur'ani da hadisi, ka tuhume su ba su da ƙudura cewa ba za su iya koma ga hadisi ba su bar Ƙur'ani.
Haka. Na'am. Mm.
Sannan kuma ka dawo kana nadama.
Mm.
Sannan kuma a ruwaito wasu hadisai kuma a ce kuma in koma kan waɗannan mutanen da kai in karɓi addini.
Mm. Mm. Kaga ba hikima kenan a cikin lamarin malam.
Kuma ba hikima, kuma ni kaina ba mun adalci ba.
Sosai.
Ya kamata a bar ni in koma wajen Ali bin Abi Talib wanda Madinatul Ilmi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya ne. Shi da dai nasi a gare shi take sosai. Mm. Mm.
Ka gani?
Eh, Faza Ali, eh.
Man kunta maula fa Ali maulahu. Anta minni bi manzilati Harun. Duk waɗannan wa ya kamata in koma gunsa?
Musa.
Gaskiya ne. To masha Allah muna godiya sosai. Shirin ya riga ya ƙare.
Okay.
Insha Allah muna godiya malumma, Allah ya saka muku da alkhairi bayanan da kuka yi. Insha Allah sai Allah ya kai mu zama na gaba kenan.
Ya Allah subhanahu.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Amintattun Allah. A nan shirin ya riga ya zo ƙarshe. Za mu yi ban kwana sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin malamai da suka yi mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.